إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraren mu kai tsaye, da wanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka fi sani da masallacin Miyatti da ke nan fadar jihar Gombe, inda a yau muka samu ziyaran 'yan uwa takanas ta Zaria zuwa garin Gombe, ba don komai ba sai don ƙulla zumunci da alaƙa ta musulunci, wanda idan ƙwaƙwalwata ba ta ha'ince ni ba, a yau muna 2 ne ga watan Muharram, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1439, wanda ya daidai da 22 kenan ga watan taran 'yan boko 2017, wanda dukkaninmu mun zo mun haɗu a wannan guri ne mun kasa kunne don sauraron ɗan uwa Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad Kabir Abubakar Amin Asgar, amma yanzu ya zamo Akbar. A tare da waɗanda suka rako malam takanas ta Zaria, akwai Malam Muhammad Shisu Abu Uwais, sannan kuma akwai Hassan Isa Jushi da kuma Husaini Isa Jushi. 'Yan tagwaye ne masoya sunna. Ɗayan shi ne Husainin, shi yake haska mu yanzu da kamara nan, sannan kuma Hassan ɗin shi gashi na a gefe. In ka gansu dai rigunansu ne suke bambance su. Malam Kabiru Asgar ma ya ce shi ma kan shi baya iya bambance su. In ya haɗu da ɗaya ya ce, "Ya kai kuma mun yi kaza?" Sai ce, "A ba ni ɗin ba ne." To kaga su ma 'yan Zariyan ba sa gama tantance su, ballanta namu. To amma muna fatan Allah sa dukkaninmu mu tantance juna a gidan aljanna. Sannan kuma akwai Fadilatu Sheikh Musa Muhammad Jauro, sannan kuma da kuma Muhammad Amin Zakariya Abu Ammar Mu'adhdhinu Salafi. Waɗannan su ne tawaga da suke tare da malam. Allahu Akbar. Ɗaliban Malam Muhammad Awal Adam Albani Zaria kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya haske da ni'ima a cikin kabarin shi. Ba ni mantawa, bai wuce sati 2 a kashe malam ba. Muna zaune da shi a falon shi, mun kai kusan ƙarfe 2 na dare, domin duk ragowar waɗanda muke tare da su kowa ya je ya kwanta. Ya ce mun, "Malam Musa, ina so ka mun karatu ko da guda ɗaya a gabatar da wa'azi da Allah a nan Darul Hadith." Sai na ce masa, "Malam, gaskiya mun yi alkawari ranan da za mu koma, ranan za mu koma, ba na so ya zama mun saba ko wani abu. To kuma in na zauna me zan ce malam ga kanan?"
Sai ce, "Yanzu dai na ga kai ba za mu jitu da kai ba, amma bari lauya na ya fito." Shine Dr. Kolo. Bayan Dr. Kolo ya fito, to alhamdulillah, sai wafaka mini. Ƙarshe dai malam sai ya kalle ni ce, "Ba za ka tsaya mu yi karatu ba?" Sai na kalle shi na ce, "Allah shiga fatta malam, idan na zauna akan kujeranka me zan ce? Kuma ga kanan a gefe." Sai shiru, ya ce, "Lokacin da za ka zauna ka ce wani abun, ba za ka ganni ba." To tun da aka kashe shi, wannan kalma nake tunawa, cewa lokacin da za ka zauna ka yi karatun ba za ka gani ba. Ina dai ni ne ba ka so ka gani, in ka gani ba za ka iya cewa komai ba. Na ce, "To me zan ce?" Allah gafarta wa malam. To ga sunan dai sun yi tattaki daga birnin Zaria. Za mu ba ku haƙuri kan waɗansu abubuwa da ƙila ko ku yadda kuka saba gabatarwa ko yadda muka saba gabatarwa, bisa ga yawancin tsokaci da nake yi. Galiban in an soma lakca aka yi awa 1, wani sai ka ga soma miƙa, yana tuna tuwon shi na dare zai bushe. To gaskiyar al'amari, yau fa sai inda mai ya ƙare. In an fara lakca sai iyaka gona. Da haka akalla dai ina ga za a ci kasa biyu kam in Allah ya so. To sai a yi haƙuri kenan. Masu hamma, in kai hamma sai ka rufe baki, sunna ne. Yawwa, ka yi ƙoƙarin dan kwafar da hammar, in ta ƙi kuma ka rufe bakinka. Allah ya sa mu dace. Kafin in cika ku da su su ruru tu tu, kafin malam ya gabato, kamar yadda shi ɗan uwa man Rabi'u ya sanar, sun zo da tsaraban kasusuwa na malam, plate plate na CD wanda za a raba wa malamai da waɗanda suka cancanta. Wannan kyauta ne na zumuncin da suke so su kulla. Sai suka ga cewa garin ba iya malamai ba ne, akwai irinmu 'yan taragutsan ɗalibai. To ya za a yi da mu? Mu kuma ga mu da shauƙin son karatuttukan malam. Sai suka buɗe majanan, duk wanda yake da memory ya kawo, za a zuba mishi duk karatuttukan da yake buƙata na malam, sadaka fi sabilillahi. Alherin Allah kai musu da su da malam baki ɗaya. Sannan wanda kuma ya duba ya ga ba memory, to akwai memory tattare da su na sayarwa. Sai ka sayi memory iya giga da kake so, gigabyte kenan da kake so, su kuma su zuba maka karatun sadaka. Kuma karatun da za su gabatar a yanzu sunan shi Zumunci. Wannan shine taken karatun. Sauran ragowar burbushin magana da sauran abubuwan da nake zaƙe zan faɗa in Allah ya so. Malam Muhammad Kabir Abubakar Ibn Amin Al-Asghar Al-Akbar, insha Allahu zai zo ya ci gaba da karatu. Za mu ba ku wannan fage insha Allahu. Sai dai malam kuma daga Zaria za mu ba ku haƙuri. Kun ga sun yi tattaki da komansu na kayan aiki, da kamararsu da bututun maganarsu da komai. To amma ba ku saba zuba tsakiya da yawa a wuya ba. To yau kuma ko Allah ya jarrabe ku, Malam Kabiru Asgar, Allah ya sa maɓallin wuyanka da ƙarfi, kar mu sa ta ja rigarka. Da haka Malam Muhammad Kabir, faltatafaddal masruran mashkuran ma'juran. Kuma muna maraba da manyan malamanmu irin su Malam Aliyu Ibrahim da Fadilatu Sheikh Adam Muhammad da Koro hafizahullah, da mahaifina Malam Adamu Edi Mai Hula, da Honorable, muna muku maraba da zuwa, da sauran iyaye da alarammominmu. Allah ya saka muku da alkhairi. A wannan shine abubuwan da
Wanda ya mana fakin a daidai inda mata suke shiga masallacin su.
Akwai wanda ya zo da wata mota ya yi parking a nan na driving. Ok, driving abunan mota ce ta school. Mun gane ya zo ya yi parking inda mata suke shiga sauraron karatu. Da haka muna kira zuwa gare shi ya je ya janye wannan mota tashi. Allah mana jagoranci. Jama'ar musulmi, in Allah ya so, kowa sai ya kaɗa kunnensa da kwakwalwarsa don cafkan saƙonnin da Fadilatu Sheikh Muhammad Kabiru Asgar zai gabatar mana insha Allah. A Sheikh, litatafaddal masururan.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina so na yi wani gyara guda ɗaya. Sunana shine Kabir Abubakar Aminu. Mutane suna ce mini Asgar. Babu lakabin Sheikh a cikin sunana. Wannan kenan. Ina so zan gina waɗannan maganganu a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Faɗin Allah a cikin Suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya yana cewa, hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya yi baiwa ga muminai, kasancewar ya aiko musu manzo min anfusihim, daga cikinsu su mutane, ko min anfasihim, wanda ya fi kowa daraja a cikinsu bisa bambancin riwaya. Yatlu alaihim ayatihi, wannan manzo yana karantar da su ayoyin Alƙur'ani, wal hikma, yana kuma karantar da su sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kamar yadda al-Imamu Shafi'i ya fassara. Wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su daga zunubansu, yana umarninsu da kyakkyawan aiki, yana hana su daga barin mummunan aiki, kamar yadda al'imamu Ibn Kathirin Dimashki ya fassara a cikin tafsirinsa. Allah ya ce, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Alhalin su waɗannan mutane a kafin zuwan wannan manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi sun kasance kafin zuwan manzon lafi dalalin mubin, suna cikin jahalatin jahla, suna cikin tsantsar jahilci da rashin sanin ya kamata, wa hairatin amya, da kuma cikin rudani wanda ya makantar da basirarsu, wa ghayyin, da kuma karkata daga tafarkin gaskiya, kamar yadda al'imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi ya fassara wannan aya a cikin tafsirinsa. A cikin wannan aya, ya uwa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala yana ishara zuwa ga baiwar da yawa mutane ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ba karaman ni'ima ba ce wato aiko shi manzo din zuwa ga wannan al'umma. Allah, muna maka godiya da ka sanya mu a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan manzo ya zo da alkhairai masu yawa, wanda daga cikin alkhairan shine kamar yadda yake faɗa, yake cewa: bu'ithu li utammima makarimal akhlaq, innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Lalle an aiko ni ne dan na cika kyakkyawar ɗabi'a. Haka al'imamu ainihin wato Tammam ya fitar a cikin littafin Makarimul Akhlaq, da al'imamu al-Hakimun Naisaburi a cikin littafin Al-Mustadrak, da al'imamu Abubakar al-Baihaqi, da al'imamu ainihin al-Baghawi a cikin Sharhu Sunna, da al'imamu al-Bazzar. Al'imamu al-Bukhari ma fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi Al-Adabu al-Mufrad, dukkaninsu da isnadi tabbatacce daga sahabi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Ash-Shaykh al-Albani ya tabbatar a cikin As-Sahiha, lamba hadisi na 45 a cikin mujalladi na 1. Wannan hadisi yana nuni zuwa ga wato irin muhimmancin kyakkyawar ɗabi'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama Allah ya aiko shi don ya cika zuwa ga al'umman nan. Daga cikin abubuwa kyawawa da suke tantance ɗabi'ar mutum akwai alaƙarsa da mutanen da ke kewaye da shi. Waɗannan mutanen da suke kewaye da shi suna farawa daga wato mutane mafiya kusanci zuwa gare shi, su ne iyaye, kama daga kan mahaifiya da mahaifi, waɗanda su ne mutane na farko da mutum ke fara buɗe ido ya gansu. To da su ake fara auna kyan ɗabi'arsa, mu'amalantar da yake musu. Sannan waɗanda ke kewaye da su, 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki da surukai da abokai da makwabta da makamantansu. Waɗannan duka alaƙar da ke tsakankaninsu da ɗan adam ita take bayyana wane irin hali yake da shi. Wannan kuma shine abin da ke bayyana abin da ake ce ma zumunci. A ƙarƙashin haka za mu iya cewa kenan a muhimmancin sadar da zumunci wani abu ne da ke cikin buƙatar ɗan adam ta yau da kullum. Kamar yadda ɗan adam yake da buƙata zuwa ga numfashi da abinci da abin sha da sutura don ya rayu, haka kuma yake da buƙata zuwa ga kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da mutanen da ke kewaye da shi. Domin Allah ya halicci ɗan adam a matsayin halitta wadda take ba ta iya rayuwa ita kaɗai. Ɗan adam bai iya rayuwa shi kaɗai sai a cikin 'yan uwan shi 'yan adam. Ka kwatanta da za a ware ka daga cikin mutane a ce ka rayu kai kaɗai, ba za ka yi hulɗa da kowa ko wani ya hulɗa da kai ba. Duba dai halin da su Ka'ab ibn Malik suka shiga a cikin labarin hadithin suna wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Kwana 50 suka yi a cikin rayuwarsu wanda ba wanda yake musu magana, ba wanda yake amsa sallamar su, idan sun kalli mutum ma zai kau da kai, babu wanda yake saya ko ya sayar musu. Sun shiga cikin kunci wanda ba a taba ganin irinsa ba. Don haka Allah ya halicci mutum ne ya rayu tare da sauran 'yan adam, kuma yana da buƙatuwa zuwa ga su kyautata mushi, su ma ya kyautata musu. Da haka za mu ga har annabawan Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah yake ba mu labari game da Annabi Zakariya a cikin Suratu Maryam, faɗin Allah subhanahu wataala: "Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira." Allah ya ce Annabi Zakariya yana cewa, "Ya Allah, ka mun baiwa ka bani zuriya, dan ina tsoron yankewar zuriyata a bayana, gashi matata ta riga ta tsufa ba ta iya haihuwa." Yace: "Fa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya." Ya Allah, ka bani majibinci da zai gaje ni, ya gaji zuriyar gidanmu, kuma Allah ka sanya shi ya zama yardaje a wurinka. Wato har annabawan Allah da dukkan darajar da suke da ita suna da buƙatu zuwa ga alaƙa da mutanen da ke kewaye da su. Don haka ɗan adam a asalin yadda yake rayuwa yana da matuƙar buƙatuwa zuwa ga wato zumunta da alaƙa da sauran al'umma. Addinin Musulunci, a malaman usulul fiqh suna kasa rayuwa zuwa ga abu biyu: akwai ibada, akwai kuma mu'amala. Idan suka ce ibada, suna cewa shine duk abin da ba a taɓa jin labarin shi ba sai a bakin annabawa. Ma'ana, duk inda annabawa ba su je ba, saƙonsu bai kai ba, za ka tara mutanen wannan wurin ba su san irin wannan abin ba, kamar sallah, kamar azumi, kamar aikin hajji da ire-irensu. Waɗannan ibadoji ne waɗanda sai da annabawa suka zo sannan aka samu labarinsu. Amma akwai abubuwan da mutane suna yi ko da ba su da imani ko addini irin na annabawa, lazimin zamantakewa suna tirsasa su zuwa ga su yi waɗannan alaƙoƙin, kamar kasuwanci, mu'amala ta aure, zamantakewa, noma, kiwo, tafiye-tafiye da makamantansu. Kaga waɗannan kowa a cikin mutane yana buƙatuwa zuwa gare su. To irin waɗannan al'amuran su ne waɗanda Musulunci sai ya zo sai ya tantance waɗanda ya kamata a yi da waɗanda bai kamata a yi ba don gyara maslahar rayuwa. Sannan kuma waɗanda ya kamata a yi, Musulunci ya ba da ƙa'idojin ga yadda za a yi su. Sai Musulunci ya ce kada a yi aure iri kaza sai dai iri kaza, kada a auri mace iri kaza sai dai iri kaza, kada a yi kasuwanci iri kaza sai dai iri kaza, kada a yi yaƙi iri kaza sai dai iri kaza. Duk Musulunci ya zo da bayanai akan tantance ire-iren waɗannan mu'amaloli. To a cikin haka ne ake samun wato sa'ada, kwanciyar hankalin duniya Da kuma tsira a ainihin lahira. Allah Ubangiji ka samu daga cikin wanda za su tsira. Don haka Allah subhanahu wataala a cikin Suratul A'raf yake cewa: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu." Allah ya ce da mutanen duniya za su yi imani da Allah kuma su yi taka tsantsan a cikin rayuwarsu, to da mun saukan musu da albarkatun ƙasa da na sama, ruwan sama da arzikin noma da kiwo da sauran albarkatu, kamar yadda malamai suka ce. Sai Allah ya ce amma sun ƙaryata ne, sun ƙi bin gaskiya yadda ya kamata. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Don haka Allah ya ce muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa na barna. Allah ka tsare mu. A cikin hadisin da al-Imamu Ahmad da al-Imamu Abu Dawud suka fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa abu mafi nauyi a cikin ma'auni shine makarimul akhlaq, halaye na ƙwarai suna daga cikin abubuwa mafiya nauyi a cikin ma'aunin a ainihin ayyukan lada. A Shekul Albani Muhammad Nasiruddin rahimahullah ya tabbatar da ingancin wannan hadisi a cikin lamba ta 876 a cikin littafin As-Sahiha. Bayan wannan shimfiɗa, ina so zan tattauna mana ne a tattaƙaice ƙwarai insha Allahu akan mas'alar da muka yi nuni zuwa gare ta, ita ce mas'alar zumunci ko silatul rahim a cikin addinin Musulunci. A farko, lafazin arrahimu a cikin Larabci yana zuwa da wasali kamar iri huɗu. Akwai arrahimu wanda ra'un da fatha da kuma ha'un mai kasara, rahimu. Akwai kuma arrahmu wanda za a yi ma ra'un ɗauri. Akwai kuma arrihmu wanda za a yi ma, sorry, za a yi ma ha'un ɗauri a wancan, arrahmu da kuma arrihmu, ha'un wanda yake masakin. Ha ila yau akwai kuma lafazin arraha, arraha bi fatahatain, fatha ala ra wa fatha ala ha, rahamu. Sannan akwai arruhmu. To asalin lafazin wanda yake shine gama gari shine arrahimu, arrahimu. A lugar Larabci rahimu asali, kamar yadda al'imamu ainihin wato Murtada Zabidi ya bayyana a cikin littafin Tajul Arus min Jawahirul Qamus, yake cewa shine wi'a'ul walad, mazuba ko buhun da ake aje yaro a cikin ciki, wato wanda ake cima mahaifa a cikin yaren Hausa, ko kuma womb a cikin turancin Ingilishi, ko uterus a turancin Amurka kenan. Wannan ɗin dai shine ake cema arrahmu, a yi maha'un ɗauri, wanda lugha ce fasihiya tabbatacciya kamar yadda malaman harshen Larabci suka faɗa. Haka ce kuma arrihmu, aka yi mara'un kasra kamar yadda ake karanta alkitfu. To shi kuma har ila yau wata lugha ce tabbatacciya wanda malaman harshen Larabci sun ce wannan lafazin lafazi ne na mace. Arrahimu da arrahmu da arrihmu duka lafazi ne na mace, mu'annath ne a Larabci, duk da ike ba shi da ɗaya daga cikin alamatu ta'anif wanda su ne atta'ul marbuta aw aliful maqsura ko kuma al-aliful mamduda. Ba shi da su duka dan babu buƙatuwa zuwa gare shi. A harshen Larabci akwai kalmomi waɗanda saboda rashin buƙatuwarsu zuwa ga abin nan, wato alamatu ta'anif, akan bar su a matsayin haka kuma su bayyana mace idan ya zan babu namiji irinsu, kamar yadda zaka gani game da lafuza irin alhamil, almurdi da alha'id. Kaga dukkaninsu ba a sa musu ta'un, mai haila ko balagaggiya da mai ciki ko mai goyo ko mai shayarwa, saboda a bisa ɗabi'ar rayuwa maza ba sa yin wannan kwata-kwata. To da haka ba buƙatar sai an sa ta'ut ta'anifi dan bambance ta mace daga ainihin wato namiji. Sai lafazin arrahamu, arrahamu bi fatahatain, wanda malaman lughal Arabiya kama al-Imamu al-Azhari a cikin littafin shi mai suna Fiqhul Lugha, amin, Tahdhibul Lugha, yake cewa ma'anar shi wato da'ur rahimi, ciwon mahaifa wanda ke kama mata daga cikin mutane Ko dabbobi kamar raƙuma bayan haihuwa, wanda har yakan iya sanadin rayuwarsu, shi ake ce mashi arrahamu, arrahamu. To sannan lafazin arruhmu yana zuwa don nuni zuwa ga aikin na tausayin, aikin tausayin da ake fatan a samu daga makusanta, kamar da Allah yake faɗa game da labarin waɗannan yara da wannan yaro a cikin Suratul Kahfi da ya ce fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhman, ay wa aqraba birran wa aqraba riqqatan wa atafan, wanda zai fi tausayi. To aikin tausaya ma makusanta din shine ar-ruhmu idan an yi damma akan ra'un. Wannan dangane da ma'anar lafazin ar-rahimu kenan da sauran lughat a cikin harshen Larabci a taƙaice ƙwarar gaske. To sai dangane da ma'anan shi da aka cirato ta hanyar derivation, ta hanyar ɗauko ma'anar, duba zuwa ga cewa 'yan uwa suna yin tarayya wajen kwanciya a mahaifar iyayensu, sawa'un uwa guda ta haife su ko uwaye mabambanta, ya zama su kuma uwayen sun haɗu a wata mahaifa ta kusa ko ta nesa. Don haka aka ɗauki wannan lafazi na mahaifa ko arrahimu, sai aka bayar da shi don ya ba da ma'anar kusancin da ke tsakanin ma'abota wannan mahaifar. Da haka malamai suka ce arrahimul qaraba lijtima'ihim fi rahimul um wa li alaqatil qaraba fa yaqa'u ala kulli man yajma'uhuma nasabun. Cewa abin da ake nufi da zumunta ko rahim shine kusanci da ake samu saboda kwanciyar mahaifa. Wane mahaifi da ta haife shi, bayan ta yaye shi ta ƙara ɗaukan cikin wani, ya kwanta dai a cikin wannan mahaifar. To kwanciyarsu a cikin mahaifa guda ya haɗa alaƙa tsakankaninsu wadda ainihin Allah ya tabbatar da ita. Hakanan kwanciyarsu a mahaifa daban-daban, sai zam masu mahaifar ta can sama su ma sun haɗu. Don haka har wanda ba su kwanta mahaifa guda ba suna samun alaƙa da juna sakamakon kwanciyar wasu iyayensu na kusa ko na nesa a cikin wata mahaifa. Don haka sai zama har zuwa farkon halitta kowane ɗan adam na iya samun alaƙa da wani kenan. Sannan malamai suka ce shi arrahimu ɗin kala biyu ne: akwai rahimun amma, akwai kuma rahimun khassa. Akwai zumunta gama gari, zumunta mai faɗi wadda aka haɗu gaba ɗaya a cikinta, ita ce zumuntar imani, shine rahimul iman, kamar da Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun, lallai su mu'minai yan uwan juna ne. Al-Imamu Abu Abdullahi Al-Qurtubi rahimahullah a cikin tafsirinsa yake cewa zumuntar addini ta fi zumuntar dangantaka ƙarfi, saboda zumuntar addini tana tabbata ko da babu zumuntar dangantaka, ko da ba ku haɗa gari ko dangi ko yare ko ƙabila ko ƙasa ko kalar fatar jiki ko zamanin da kuka yi rayuwa ba, za ku zama dai a mazowa juna. Innamal mu'minuna ikhwa. Amma zumuntar a dangantaka jini tana rabuwa idan addini ya raba. Da haka zumuntar addini ta fi zumuntar dangantaka ƙarfi. Haka Abu Abdullahi Al-Qurtubi ya fassara rahimahullah a cikin tafsirinsa. Wannan ɓangare ne na aya a cikin Suratul Hujurat, a cikin ainihin wato Suratul Hujurat, wannan ɓangare na innamal mu'minuna ikhwa. Haka faɗin Allah da yake cewa dangane da bayani akan kisasi, abin bayani amin game da jihadi da ake wa kafirai, da Allah yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Kafirai da kuke ta musu wa'azi ko kuke yakan su don su musulunta, idan suka tuba, suka tsayi da sallah, suka bayar da zakar dukiyarsu, Allah ya ce fa ikhwanukum fid dini, nan take sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Wannan ma yana nuni da tabbatar da ƴan uwantaka ta addini kamar da Allah ya ambata a cikin Suratul Tauba. A cikin Suratul Baqara da Allah yake bayani game da kisasi yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ku mu'minai, Allah ya farlanta muku ramuwa game da waɗanda aka kashe da zalunci. Idan ɗa ya kashe ɗa, a kashe shi. Wal abdu bil abd, idan bawa ya kashe bawa, a kashe shi da wannan bawa. Wal untha bil untha, idan mace ta kashe mace, a kashe ta da wannan macen. Sai Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda kuma aka yafe mishi wani abu game da ɗan uwansa da ya kashe. Kaga duk da ya kashe shi, amma sai Allah ya ce min akhihi, har yanzu suna nan a matsayin ɗan uwa da ɗan uwa. Sai Allah ya ce fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Allahu akbar. Wannan yana tabbatar da muhimmancin yan uwataka tsakanin musulmai da muminai, ko da wani saɓani ya shiga wanda har ya kai mummunar wato mas'ala irin ta kisa, wanda kisa na daga cikin munanan laifuka da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya bayyana a cikin hadithin al-Imam Muslim cewa ya ta kai kawo wurin Allah yana roƙon Allah Ubangiji ya yafe ma wanda ya yi kisa da ganganci. Allah yana ce mishi babu yiwuwar wannan yafiyar. Amma duk da haka manzo Allah ya wahayi cewa wato ƴan uwan juna ne tsakanin wanda ya kashe ɗin da wanda aka kashe. A cikin hadisi wanda ainihin aka ruwaito daga ainihin hafizus sahaba Abu Huraira radiyallahu anhu, da shi da Wathilatu bin al-Asqa, duk da yake riwayan Wathila din isnadin ta bai tabbata ba, da shi da sahabi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu wa an abihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa al-muslimu akhul muslim, al-muslimu akhul muslim. Haka manzon Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, musulmi baya cutar da musulmi, wala yaslimuhu, musulmi baya bari a cuci dan uwansa musulmi, ko kuma a wata fasaran baya miƙa shi ga cutarwa, baya yaudara sai ya sa shi a hanyar da zai cutu a dukiyarsa ko rayuwarsa. Manzo Allah ya ce wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Duk wanda yake biyan bukatun dan uwansa, Allah yana biyan bukatun wannan mutum. Allah ka samu a cikin masu wannan falala. Wannan hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim da al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i dukkanin sun fitar da shi a cikin Ashabul Kutubu Sita. Ibn Majah al-Qazwini shi kadai bai fitar da wannan hadisi ba. Hadisi ne tabbatacce insha Allah daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ta hanyar sahabi Abu Huraira. Ya zama wannan shine dangane da ainihin wato rahimun amma kenan, yan uwantakar musulunci, wato duk wani musulmi dan uwan musulmi ne a duk inda yake, a duk zamanin da ya rayu, ko mun bambancin jinsinsu ko nisan garinsu ko ba sa jin yaren junansu. Da haka Allah yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liman wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Irin wannan suna nan, nadha'iruha kathira fi kitabillah, inda Allah yake ambatan mumine a matsayin yan uwa. Dukkanin mumini yakan yi addu'a ya ce Allah ka ji mu kuma ka ji ƙayin yan uwanmu da suka rigaye mu tun daga zamanin sahabbai kenan har zuwa ƙarshen duniya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai kuma nau'i na biyu shine rahimun khassa, zumunta ta musamman wacce wasu dalilai ke haɗa ta, wanda wannan shine mahallin tattaunawar mu insha Allah. Malamai suka ce abin da ake nufi da zumunta ta musamman shine silatun bil ihsan bain al aqarib ala hasbi halati al wasil wa hajati al mawsul. Sada zumunci tsakankanin wato wane da wane da suke ‘yan uwa ta hanyar kyautatawa da gwargwadon abin da mai sadarwa zai iya, da kuma duba zuwa ga buƙatar wanda za a sadar mai da zumuncin, wace irin buƙata yake da ita, sawa'un buƙata ce ta dukiya ko ta hidima ko buƙata ta ziyara ko ta sallama ko buƙata ta kare shi daga wata cutarwa ko ‘yanta shi daga wani bashi ko ta larura ko taimaka masa da addu'a ko yi masa nasiha ko bashi masauki ko wurin kwana ko sama mashi sana'a yi ko ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsa ko kula da bayansa da ya bari na ‘ya'ya da zurriya, ko kuma mafi ƙaranci Yi masa murmushi, kamar yadda malamai suka ce, sakin masa fuska, da nau'o'in duk abin da zai iya shiga cikin al-ma'ruf bisa mahangar addini da al'adu masu kyau. Don haka kalma ce mai faɗi, ta shafi duk abin da za a iya yi wanda a ɗabi'ance za a gan shi da sunan kyautatawa, bai saba ma ma'aunai na addini ba, bai saba ma kuma tarbiyya ta kyakkyawar mu'amala ta addinin Musulunci da al'adun mutanen ƙwarai ba. Dukkan wannan yana iya shiga cikin abin da ake ce ma zumunta ko sada zumunta, kamar yadda malamai suka ce. Akwai asbabu waɗanda suke jawo a samu zumunta tsakanin wani da wani, banda waccan da aka kira da suna amma. Akwai wasu asbab da suke iya jawo a ce wane da wane suna da zumunci. Na farko akwai annasab, dangantaka ta zurriya, wanda akwai al'usul a ƙarƙashinta, akwai alfuru', akwai kuma alhawashi. Al'usul su ne iyaye da kakanni da iyayen kakanni har zuwa ƙarshen kakanni. Alfuru su ne ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'yan ‘ya'ya har zuwa ƙarshen kiyama. Sai kuma alhawashi su ne waɗanda suke gefen waɗannan, ‘yan uwa wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya kawai, ko uwa ɗaya kawai, ko ‘yan uwa wanda kuka haɗa ‘ya'yan baffanu, ko ‘ya'yan kawunai, ko ‘ya'yan gwaggwanni, ko makamantansu. Duk wanda dai za a ce akwai wani zumunci na jini tsakankaninku. Waɗannan ana kuma ilhaƙi da su ‘yan uwa na shayarwa, na arrada'a, wanda kuka sha nono tare da su. Duk da yake wannan mu a irin al'adunmu na nan ƙasa yana da ƙaranci ƙwarai da gaske, amma Larabawa da yake suna kula da wannan al'ada ta shayarwa, to ana samun ‘yan uwantaka ta ainihin shayarwa kamar da ake samun ‘yan uwantaka ta jini. Baya ga nasab akwai kuma as-sadaqa, abokantaka tana haɗa zumunta. Musulunci ya ba da kulawa ƙwarai game da matsayin abokantaka. Don haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta maganganu da suke nuni zuwa ga zaɓen aboki da yadda ake hulɗa da su. A cikin hadithin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzo Allah yana cewa: "Innama mathalul jalisil salih wal jalisus su kamasalil kir." Misalin abokin zama ko aboki na kirki da aboki na banza, manzo Allah ya ce misalin abokin ƙwarai kamar misalin mai tallan turare ne. Misalin aboki na banza kamar misalin mai ziga-zigi ne a makera. Wancan mai sai da turare, ko ka siya ko ya shafa maka ko ka ji kanshi, ba za ka ji cutarwa daga gare shi ba. Shi kuma wannan mai kira, ko ya ƙona ma riga, ko ka ji warin wuta, ko ka ji zafi, dole ka samu cutarwa daga gare shi. Wannan hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Haka al-Imam Ibn Hibbana ma ya fitar da shi a cikin as-Sahih ɗinsa, da al-Imam Abubakar al-Baihaqi a cikin littafin Shu'ab al-Iman. Haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa da sauran malamai. Haka a cikin ainihin wani hadisi ya ila yau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Almar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Mutum yana kasancewa akan addinin masoyinsa ne, abokinsa. Don haka kowa a cikin ku ya tsaya ya kalli da wa zai yi abokantaka. Al-Imamu Ahmad da al-Imamu Abu Dawud da Tirmidhi da al-Imamu Baihaqi a cikin littafin Shu'abul Iman sun fitar da wannan hadisi, hadisi ne sahihi insha Allah. Waɗannan suna nuni zuwa ga muhimmancin abokantaka da kuma zaɓi na aboki na gari. Sannan Ƙur'ani ya tsoratar da zaɓen munanan abokai da cewa ranar alkiyama za su zama mutum matsala. Al'akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Masoya juna da abokan juna ranar alkiyama za su zama mutane, za su zama junansu abokan gaba, masu yi wa junansu tsinuwa da Allah ya isa, sai waɗanda suka haɗu akan abokantaka ta ainihin jin tsoron Allah. Allah ka samu a cikinsu. Wannan shine sababi na biyu wanda ke haifar da zumunta tsakanin mutane. Sababi na uku shine surukuntaka, almusahara, wato wane ya yi aure a dangin su wane, sai ya zama sirikinsu kenan, ya zama sirikin iyayen da 'yan uwan da ƙannan da gwaggwannin da sauransu, kamar yadda kowa ya sani.
Sai zama su ma yanzu waɗannan abokan zumuncinsa ne, masu taya shi rayuwa ne, taya shi farin ciki da taya shi ainihin wato damuwa idan ta same shi. Wannan shi ma na daga cikin hanyoyin samun zumunta a ƙa'idar rayuwa waɗanda kuma Musulunci ya tabbatar da su. Sannan akwai maƙwabtaka, aljawar, sawa'un maƙwabtaka ce a wuraren zama na gidaje ko maƙwabtaka ce a wuraren ayyuka kamar a kasuwanni da wuraren sana'o'i ko a ma'aikatu da kamfanoni da wuraren ayyuka ko a gonaki da makamantansu. Duk wannan yana haifar da zumunta. Ita ma abin nan wato maƙwabtaka, Musulunci ya ba da muhimmanci a kanta, kamar da Allah yake cewa: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janb." Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa. Da gaske waɗanda Allah ya ce suna da haƙƙi, ya ce har da makwabci wanda bayan maƙwabtaka kuma akwai zumunci tsakaninka da shi, da kuma makwabci na nesa. A cikin hadisi wanda al'imamu ainihin Ahmad da Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibnu Hibbana suka fitar a cikin wani dogon hadisi daga sahabi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa: "Ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu." A mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam, in ji manzon Allah, bai gushe ba yana mini wasiya, yana jan kunne na akan sanin haƙƙin makwabci, har sai da na fara tsammanin cewa zai ce daga ƙarke makwabcina zai gaje ni. A cikin wata riwaya ta al'imamu Abu Dawud, Sulaiman bin al-Ash'as as-Sijistani rahimahullah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wasu mutane guda uku waɗanda Allah zai sa su cikin lullubewar rahamarsa. Ya ce daga cikinsu akwai mutumin da zai zauna da makwabci, makwabcin ya ta cutar da shi, sai ya haƙura. Manzo Allah ya ce hatta za'ana au farraqa bainahuma mautun, yayi haƙuri da shi har lokacin da zai samu halin ƙaura ya bar anguwar, ko kuma mutuwa ta raba su. Manzo Allah ya ce wannan ya daga cikin mutanen da Allah zai mishi falala ta musamman a alkiyama, haƙurin da yi da makwabcinsa. Al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin littafin Ma'alimus Sunan da ya zo fassara wannan hadisi yake cewa daga cikin irin wannan makwabtan akwai hatta mata aure, ya ce wadda ta fi kowa makwabtaka da kai, ko miji wanda ya fi kowace mace kowa makwabtaka da matarsa, don suna haɗa ɗakin kwana da gadon kwana da abincin da suke ci da komai. Ya ce duk wanda ya haƙuri da ɗayan har wani dalili ya raba su ko kuma mutuwa, to wannan ma falala ce da Allah subhanahu ta'ala zai ba shi lada a kanta. Allah ya samu dace. Jama'a, wannan dangane da ta'arifin me ake nufi da zumunta kenan a taƙaice ƙwarai da gaske. Allah subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani ya yi maganganu waɗanda ya yi wahayinsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, waɗanda suke nuni zuwa ga muhimmancin zumunta. Za mu ɗan yi tsokaci ƙanƙani a kansu. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran." A cikin Suratul Nisa Allah ya ce ku bauta wa Allah, kar ku yi shirka da Allah ko misƙala zarratin, kada ku sake ku shirka. Kuma wajibi ne ku yi ma iyayenku kyautatawa, hakanan ku kyautata ma makusantanku, su ne ainihin zumunta ɗin kenan, su ne zil qurba ɗin. Kuma ku kyautata ma marayu da talakawa waɗanda ba su da shi, da makwabta wanda suke makusanta da makwabta na nesa, da matafiya da bayi waɗanda suke ƙarƙashin mulkinku. Lalle Allah baya son mutumin da yake mai cika baki, mai rena mutane. A wata aya a cikin Suratul Isra Allah yake cewa: "Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil Wala tubadhir tabdhiran. Ku baiwa makusanta haƙƙinsu da ke cikin dukiyarku, da su da talakawa da matafiya, kuma kada ku zama masu almubazzaranci, ku zama masu yin abu daidai gwargwado. A cikin ƙa'idojin addinin Musulunci akwai abin da ake ce ma alwasatiyya, yin abubuwa daidai gwargwado. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana zaƙewa ko gazawa a cikin abubuwan da mutane suke. Wajibi ne ka yi abu daidai gwargwado. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast fataq'uda maluman mazluma. Kar ka saki hannu gaba ɗaya, kar ka makale hannunka ya zama kana da rowa, kuma kar ka saki hannunka har komai ya zube, sai kuma ka zama abin zargi, abin kallo, ana maka dariya. Wato ka zama baina zalika qawaman kenan, tsaka-tsaki. Shine ma'anan wala tubazzir tabziran. Kar ka zama mai almubazzaranci a cikin ciyarwarka da bayar da haƙƙin talakawa da miskinai. Sannan Allah yake cewa fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun, a cikin suratul Rum. Allah ya ce lalle ku baiwa makusanta haƙƙinsu, da su da talakawa da na kan hanya. Wannan shine kaɗai alkhairi ga waɗanda ke neman haɗuwa da fuskar Allah, kuma waɗannan su ne masu tsira. Allah ka samu a cikinsu. Allah ya sake cewa a cikin Baƙara: wa yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah ya ce suna tambayar ka cewa me za su ciyar, ka ce musu duk abin da suka ciyar na alkhairi to Allah ya gani, su ciyar da shi ga iyaye da makusanta da marayu da talakawa da mutanen da suke matafiya, kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Anan da Allah ya ce ma anfaqtum min khairin, abin da kuka ciyar, min khairin, wannan min malamai suka ce min ce za'ida, ba tana nufin min ba'adi ba ne. Kamar da Allah yake cewa wa ila thamuda akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin. Ai kaga ba ba'd ilahin ba ne, min ce za'ida. Haka laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa Allah, a cikin Ma'ida kenan ko. Da kuma wama tasqutu min waraqatin, wama tasqutu min waraqa, da faɗin Allah wama arsalna min rasulin illa liyuta. Irin wannan sanan da ya Qur'ani, farji'il basara hal tara min futurin, a cikin suratul Mulki kenan da ire-iren su. Haka Allah ya sake cewa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Mazuwa mahaifa wanda suka kwanta a cikin mahaifa guda su suka fi junansu cancantan su jibanci juna, su ne wakilan juna, waliyan juna. Ibnu Kathirin a cikin tafsirinsa ya ce ma'anan fi kitabillah ai fi hukumillah, Allah ya hukunta cewa su ne majibinta juna. A farkon suratul Nisa'i Allah yana cewa ya ayyuhallazina, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Adam alaihi salam, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matar wannan ran daga ran, ita ce Hawwa'u kenan, uwar mutane, wa batha minhuma rijalan kathiran, Allah kuma ya fesa maza da yawa, wa nisa'a, da mata, daga wannan wato tagwai guda biyu na Adam da Hawwa'u. Sannan Allah ya ce wattaqullaha, ku ƙara jin tsoron Allah har ila yau, allazi tasaaluna bihi ko tasaaluna bihi. Qurra'u na Madina da Basra Su Abu Amir kenan da su ainihin wato Nafi'un al-Madini suna karanta tasaaluna da idghamu ahadi ta'aini fi sin. Asalin shi tatasaaluna ne, sai suke idghami na ahadi ta'aini fi sin, sai kuma tasaaluna. Yayin da ƙurra'u kuma na ƙasar Kufa, su Kisa'i da Hamza da sauran, suna karantawa da tasaaluna bitashil, kamar yadda ake karanta ainihin wala ta'awanu alal ithmi bi wazni tafa'alu, ta'awanu. Wannan aya akwai maganganu kuma har ila yau game da wasalce lafazin al'arham. Ɗaukacin ƙurra'u suna karanta shi da wattaqullaha tasaaluna bihi wal arhama, bi atafil arhami ala Allah. Wattaqullaha kuma wattaqul arhama, sai zama fasarar shi ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron zumunta. Sai zam fi'ilin ya zo kenan don nuni zuwa ga ma'anoni guda biyu masu kusanci da juna: taƙawa Allah, bautarsa, da taka tsantsan wajen bin addini da shari'arsa da guje ma abubuwan da Allah ya haramta. Taƙawar rahimu kuma shine mutunta ta da riƙe ta da kuma rashin yin sakaci da ita. Wannan shine ƙira'a wadda ta fi shahara. Sai kuma wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, wanda wannan ƙira'a ce wadda aka samu tataɓurza game da ita. Malaman nahawun Basara, musamman al'allamatu Az-Zajjaj, yana cewa idan na shiga sallah bayan limami ya karanta wal arhami, zan ɗauki takalmina in fita, na fasa sallah. Suna kallon wannan a matsayin lahani ne a cikin Alkur'ani. Wasu daga cikin malaman Kufa suka ce ba lahani ba ne, amma dai lugha ce ƙabihiya, wato ba fasihiya ba ce, ba lugha ce mai fasaha ba, saboda akwai ƙa'ida cewa ba a atsafin suna zahiri a yi mushi jarra a kan damirin suna ɓoyayye. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, alba'u huna shine harafin jarra, kuma yayi ma damiri na ismul jalala jarra, bihi wal arhami. To ya kamata ne a ce wa bil arhami, kamar yadda Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihil ard, kamar yadda kuma Allah yake cewa wa barakna alaihi wa ala Ishaq, kaga ba a ce wa Ishaq ba. Haka ire-iren waɗannan. Amma idan suna ne na zahiri, za a iya yin atafi a kai, kaman walaqad mananna ala Musa wa Harun, ba a ce wa ala Harun ba. Zaka suka ce idan akan suna ne na zahiri, to za a iya yin atafi, amma akan damiri dole sai an maimaita harafin jarra. Shine Ibnu Malik yake faɗi a cikin Alfiya: wa audi khafidin lada atfin ala damiri khafdin laziman qad ju'ila, wa laysa indi laziman wa qad ata fi an-nazmi wan nathri sahihi muthbata. Yace wa audi khafidin, maimaita harafin jarra, lada atfin ala damiri khafdin, kafin yin atafi akan damirin ɗauri ɗin, laziman qad ju'ila. Yace malamai sun ce dole ne sai an maimaita shi. Nuhatul Basara kenan. Sai ce walaysa indi laziman, amma ni a wurina ba dole ba ne. Wa qad ata fi nazmi wan nathri sahihi muthbata, tunda ya zo a cikin waƙe da zube kuma ya tabbata. Shi Ibnu Malik da yake muhaqqiqi ne a cikin nuhatu, ya ƙi bin maganan malaman nahawun Basara, waɗanda malamai ne wanda suke da jafa'i akan abubuwa da dama wanda ba su yarda da su ba. Idan suka kafa ƙa'ida, daga baya suka tarar da wani abu ya saba mata, sai su ce shazi ne, su yi tsarhin shi, su yi wurgi da shi. To wannan kuma tsaurin idan nasu ya kai akan Alƙur'ani, shine abin da suka aikata a nan.
Allah ya fi musu. Al-Imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi da ya zo tattauna wannan mas'ala a cikin tafsirinsa, bayan da ya kai ya kawo akan bayyana cewa ga waɗanda suka ce bai halasta a faɗa haka ba, ga wanda suka ce ya halasta, ya ce kuma wanda suka ce ya halasta, ma'anar fassara abin da za a fassara wa bil arhami, ai wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, wa bil arhami, ai wa tatasaaluna bil arhami, kamar da kuke roƙo ku ce don Allah ai muku, kuma ai kuna roƙon juna ku ce don zumunta. Kuma wannan abu ne tabbatacce a tarihin Larabawa suna yin haka. Sai ya ce wannan koma dai yaya ne, tunda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin qira'a mutawatira, ya ce wajibi ne a karɓa. Yace wanda duk yayi raddin abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, to ya sani fa yana wa manzon Allah ne raddi. Sai ce wa hadha maqamun mahdhur, ce wannan kuma wani burbushi ne wanda yake abin tsoro a ce mutum ya samu kanshi a mahallin da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raddi. Allah ka tsare mu. Wannan aya a taƙaice tana da gaskiya ayoyi da suke nuni zuwa ga muhimmancin zumunta. Gashi Allah ya gwama cewa a ji tsoron shi Allah din, kuma a ji tsoron zumunta. Dilalatul iqtiran na nuni zuwa ga muhimmancin bisa fasaran wal arhama, kamar yadda kuma wal arhami na nuni zuwa ga Allah ya tabbatar da cewa ashe abin da Larabawa suka al'adantu da shi na roƙon junansu don zumunta abu ne tabbatacce, domin da ba tabbatacce ba ne, to da sai Allah ya yi raddin shi ya ce ba haka ba ne. Kamar da ɗabi'a Alƙur'ani take game da duk abin da Allah ya ba da labari, don ka ji Allah ya yi shiru a kai, to haka abin yake. Idan ko Allah bai yarda da abin ba, zai ce ba haka ba ne. In Allah ya ce mutane sun ce kaza, Allah zai ce ba haka ba ne, ƙarya suke yi, ƙarya suka ɗiba suka faɗa. Hatta abin da yake daidai, idan ya zama ya fito daga bakin wanda ba ya faɗa ne da ikhlasi ba, sai Allah ya bayyana. Kamar yadda Allah yake nuni zuwa ga maganar munafikai cewa iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafikai suna shaida cewa kai manzo ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya shaida kai manzon shi ne, amma kuma su ƙarya suke, su ba su shaida ba. Kaga duk da magana gaskiya ce, amma sai da Allah ya mayan musu da martanin cewa su ba da gaske suke faɗanta ba. Baya ga wannan, wannan a taƙaice ƙwarai da gaske dangane da ayoyin Alkur'ani mai girma. Za mu tsallaka zuwa kan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Akwai hadisai da dama da suka zo waɗanda suka yi bayani akan ainihin wato zumunta. Zan takaitu ƙwarai akan 'yan kaɗan daga cikinsu. Al'imamu Hafizu Sahaba Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama cewa manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala khalaqal khalqa hatta idza faraga minhum qamat ar-rahimu faqalat hadha maqamu al-a'id min al-qati'a. Qala na'am, ama tardaina an asila man wasalak wa aqta'a man qata'ak? Qalat bala. Qala fadhaka lak. ثم قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم اقرأوا إن شئتم فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi. A taƙaice, Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya gama halittan dukkanin halittu, sai zumunta ta miƙe ta ce ya Allah, wannan shine mahallin wanda ke neman ka tsare shi daga yanke zumunta. Ma'ana ita kanta ita zumunta tana nuni zuwa ga kanta. Ta ce ya Allah, ni ce mazaunin mutumin da yake neman ka tsare shi daga yanke zumunta. Sai Allah ya ce gaskiya ne, me kike so? Shin kina ganin kin yadda Wanda duk ya sadar da zumuncinki, na sadar da shi da rahamata. Wanda kuma duk ya yanke zumuncinki, na yanke shi daga rahamata. Allah ka tsare mu. Da manzon Allah ya gama ba da wannan bayani, ya ce sai ta ce, "Na yadda ya Allah." Sai Allah ya ce, "To, na baki wannan alfarma. Wanda duk ya sadar da zumunta, in sadar da shi da rahamata. Wanda duk ya yanke zumunta, in yanke shi daga rahamata." Manzo Allah ya ce, in kun ga dama ku karanta fassarar wannan hadisin, shine faɗin Allah da yake cewa, "Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum." Yanzu nan kuna so ne ku zama a cikin duniya kuna masu kawo barna da yanke zumunta? Allah ya ce ire-iren masu kawo barna da yanke zumunta, to waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato a mai da su kurame ko makafi wanda ba su san abin da suke ba. Allah ya ce ba za ku tsaya ku duba Alƙur'ani ku fahimce shi ba, ko akwai makulli ne da aka sa aka ɓame zukatanku ba sa fahimta Alƙur'ani? Allah ka tsare mu. Har ila yau, daga sahabi Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, Allah ya ce, "Ana Rahman wa hiya rahim, shaqaqtu lahasman min ismi, man wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batattuhu." Allah ya ce a cikin wannan hadisi kudusi, ya ce, "Ana Rahman, ni ne Allah Ubangiji Ar-Rahman, wanda yake mai rahama." Malamai suka ce ma'anar sunan Rahman shine Allah wanda yake da shimuliyar rahama da ta game komai, sawa'un wanda suka cancanta da wanda ba su cancanta ba, sawa'un rahma alkauniyya da kuma rahma aljaza'iyya. Akwai rahama ta kauniya wadda Allah yake mutane bisa kaddarawa cewa kowa sai ya sha wannan rahama, sawa'un mumini ne ko kafiri, ɗan adam ne ko dabba, mai rai ne ko daskararre. Wannan ita ce rahama kauniya da dukkaninmu muke fagamniya a cikinta. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in kenan. Sannan kuma akwai rahma jaza'iyya wadda Allah yake sakamako da ita ga waɗanda ya zaɓa, waɗanda Allah zai saka su a cikin rahamarsa, Allah ka samu. Waɗannan su ma ba dan ayyukansu ba, dan lulluɓe wadda Allah yake musu da rahama, kamar yadda manzo Allah yake faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa babu wanda zai shiga aljanna da aikinsa illa an yataghammadakumullahu bi rahmati. Suka ce, "Wa anta ya Rasulullah?" Qala, "Wa ana." Yace har ni, har ni din da kuke gani manzon Allah, sai dai Allah ya lulluɓe da rahamarsa. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. To sawa'un wannan rahama kauniya ce ko rahama ce jaza'iyya, dukkaninta rahama ce ta Allah. Sannan a wannan hadisi na daga cikin hadisan da ke nuni zuwa ga cewa lafazin Ar-Rahman to ya kasance lafazi ne balarabe, sabanin fassarar wasu malamai irin ainihin wato Murtada Zabidi a cikin littafin shi na ainihin abin nan Tajul Arus, da kuma kafin shi Aljauhari a cikin As-Sihah, Tajul Arabiya, da suke ganin cewa lafazi ne Ibrani, wato wanda aka aro shi daga ɗan uwan Larabci, shine yaren Aramaic, yaren su Annabi Isa kenan. Suka ce ba Larabci ba ne. Wannan na nuni zuwa ga cewa yaren Larabci ne, ko kuma alal aƙalli a ce sun haɗu da juna, duba zuwa ga cewa yarurrukan suna da asali guda, suna faruwa daga harshe na can sama guda ɗaya. To babu mamaki an samu ragowar kalmomin yaren suna da kama da juna, kamar inda in ka ɗauka misali harshen Hausa yana da alaƙa ta can sama da harshen Larabci, duba zuwa ga cewa dukan suna daga cikin fasila ne ta harsunan da ake cema ainihin wato allugatu samiyya, Semitic languages. To don haka akwai wasu abubuwa a cikin yaren Hausa waɗanda ba aro su aka daga Larabci ba, kamar damirai da ake cewa ka da ki, rigarka da rigarki da rigarku, ɗaya yake da ƙamisuka da ƙamisuki ko da ƙamisukum. Ko mun gane? To ba aro ba ne, ragowar gadon kakanninsu ne da suka gada. Kamar yadda ko a cikin mutane Yadda manzo Allah ya ba da labari a cikin hadisin Bukhari, an yi ma wani mutum haihuwa, sai ya ga ɗan bai kama da zuriyarsu ba ko, sai ya kawo ƙara. Manzo Allah yake ce mishi, "Ba ka da raƙuma?" Ya ce, "Ina da su." "Waɗanne iri ne?" Ya ce, "Jajaye." "A cikinsu akwai wani wanda ba ja ba, baki?" Ya ce, "Akwai." "Ina ka samo shi?" Ya ce, "Ina ganin wata jijiya ce ta fusge shi, ma'ana can danginsu na can saman sama." To haka ya ce ɗanka ma wata jijiya ce ta fusge shi. To haka shi ma wannan game da yarurruka. Don haka lafazin Rahman haka yake a cikin yaren Aramaic, Rahman. To amma cewa da manzon Allah ya yi a cikin wannan hadisin kudusi cewa Allah ya faɗi, na yi deriving, na tsagi sunan Rahma, Rahimu, daga sunana na Rahman, na nuni zuwa ga cewa sunan Larabci ne, kuma na nuni zuwa ga halascin ƙera sunaye ga wasu abubuwa daga wasu, ko zaɓo wasu sunaye daga wasu ma'anoni, kamar da Ibnu Qayyim al-Jawziya ya bayyana a cikin littafin Tuhfatul Wadudi bi Ahkamil Maulud. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah a cikin wannan hadisi kudusi yana cewa, "Man wasalaha wasaltu," wanda ya sadar da zumunta zan sadar da shi da rahamata, "wa man qata'aha batattuhu," wanda ya yanke zumuntar ni kuma zan yanke shi. Albattu huwa alqat'u alkulli, yankewa na har abada. Shi sa ake ce masaki na uku at-talaqul bat, saboda daga shi babu kome, babu sake rayuwar aure. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi a cikin Musnad, da al-Imamu Abu Dawud, da al-Imamu Ibn Hibban al-Basti, da al-Imamu al-Bazzar, haka Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ma a cikin littafin shi al-Mustadrak, da al-Imamu Abu Abdullahi al-Bukhari a cikin al-Adabu al-Mufrad. Har ila yau daga Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhu wa an abi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah ya ce arrahim.